Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Riƙon Kaka. Kashi na 10. Wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Suhailat, idan har zuciyarki ba ta amince da ni ba, kada ki cutar da kanki. A shirye nake in miki dukkanin abin da kike so. Ina sauraron ki. Kina tunanin zan iya kula wata mace ne balle waccan ƙazamar? Suhailat ta ce, ni dai zuciyata bata nutsu ba ne dear, kawai ni dai ka sake ta, ka mai da ita ƙauye in har kana so hankalina ya kwanta. Tana faɗin sakin sai da gaban Abubakar ya faɗi har yana maimaita saki fa. Suhailat ta ɗaga kai, saki kuwa Abubakar, dan ba zan iya zama da wata mace a matsayin kishiya ba. Abubakar ya yi murmushi kafin ya ce, Suhailat kenan, wannan yarinyar ki ɗauke ta a matsayin 'yar aiki. Wannan yarinyar ki ɗauke ta a matsayin 'yar aikace-aikace. Wannan yarinyar ki ɗauke ta tamkar baiwa ba mata ba. Saboda ko da Abubakar bai da ke, ba zai iya kallon ta a matsayin matar da zai iya rayuwar aure da ita ba. Suhaila ta rarrafa ta nufi jikin Abubakar ta kwanta, muryarta a sanye ta soma magana, my dear. Ka yi min alƙawarin ba za ka taɓa kula ta ba, ba za ka taɓa kusantar ta ba a matsayin mace ba. Abubakar ya yi murmushi ya lakace mata hanci yana faɗa, na ji sarkin kishi. Suhailat ta yi murmushi cike da jin daɗi. Abubakar ya yunƙura ya miƙe da ita a jikinsa, mu je mu karya kada yunwa ta kama mu. Suhailat dai ba ta yi magana ba sai dai murmushi. Rukayya ta gama duk ɗokin da za ta yi, tana zaune bacci ɓarawo ya sure ta, ba ita ta iya farkawa ba sai ana kiraye-kirayen sallar la'asar. Ta miƙe tana fama murza idanuwa, ta sha bacci matuƙa, wata irin yunwa ta bijiro mata saboda bata karya ba. A dole ta yo falon gidan. Suhailat da Abubakar suna baje a tsakiyar falon saman kafet. Abubakar na kwance ya tada kansa da fulon kujera, Suhailat na kwance a kanta. A saman ƙirjinsa suna kallon laptop. Gaban Rukayya ya wata mummunar faɗuwa har ta kusa faɗuwa saboda tsoro. Ta datse bakinta saboda ihun da ya nemi kuɓuce mata. Su duka suka zuba mata idanuwa sai faman maƙyarƙyata take. Abubakar ya yunƙura ya tashi zaune. Ya daka mata tsawa. Ke, uwar me kika fito kika zo kika tasa mu gaba kamar kin samu talabijin? Me kike kallo? Rukayya ta hau rawar murya. Dama yunwa nake ji shine yasa abinci zan ci. Suhaila ta ce, abinci, kin ba mu ajiya? Tantiriya mara kunya, ko dai kin zo ki ga abin da muke tunda laɓan da kike bai miki ba. Abubakar ya ce, to sai ki zo ki wuce, ga sauran abinci can a saman tebul ki ci, kuma idan kin gama ki kwashe kayan ki kai su kicin ki wanke. Ai dai kina ji na ko? Rukayya ta ɗaga kai alamar i, sannan ta wuce sumi-sumi ta gefen su. Suhailat ta watsa mata harara har da jan tsaki, ta ce, sakarya baƙauyiya kawai. Allah wannan da ganinta za ta iya yi. Abubakar dai bai ce komai ba, ya koma ya kwanta ya ci gaba da abin da yake yi. Rukayya ta je gaban tebul tana muzurai, shin za ta zauna ne ko za ta ɗiba ne ta wuce? Ba ta da amsa, don haka ta ɗauki plate da cokali ta ɗiba iya yanda za ta iya cinyewa. Ta zauna a ƙasa tana ci sai ka ce wacce aka tsare. Sai faman tutturawa take hannu baka hannu ƙwarya. Abubakar da ke kwance ya hango ta dirshan a ƙasa kamar wata almajira ya taɓe baki ya ɗauke kansa. Tana gama cin abincin ta miƙe ta kama tattara wurin. Sai da ta gama sannan ta ɗauka ta nufi hanyar fita. Abubakar ya watso mata kira. Ke mahaukaciya, gidan wa za ki kai? Rukayya ta tsaya tana muzurai sai da ya sake maimaita mata tambayar sannan ta ce, fita zan yi in wanke. Ya ce, ke zo ki wuce dalla. Na zo na nuna miki. Rukayya ta dawo ta tsaya sai faman ta idanuwa take sai da ya nutsu. Ya sha iska tamkar ba zai tashi ba. Nauyi ya ishi Rukayya saboda kayan da ke hannunta, sannan ya tashi ya nufi hanyar kicin ba tare da ya tanka mata ba. Sai da ya shiga kicin ɗin yana tsaye yana jiran ta ya ji shiru sannan ya leƙo, ke uwar me kike a nan a tsaye? Rukayya ta yi saurin bin shi, bai ce ta sauke kayan hannunta ba, ita kuma tana tsoron ta sauke ta yi laifi. Haka ya shiga nuna mata yadda ake amfani da kayayyakin na'urorin da ke kicin ɗin gabaki ɗaya. Sannan ya ce, mu je kuma toilet in nuna miki. Da kayan ta bi shi, Abubakar ya watsa mata wani irin kallo. Ke me yasa har yau ba za ki hankali ba? Wai kullum kina girma kina cin ƙasa. Ajiye tiran kwanukan mu je. Rukayya ta ajiye sannan ta bi shi, duk wani abin da ya san bata san shi ba sai da ya nuna mata. Sannan ya dawo da ita kicin ɗin ta yi wanke-wanke. Har ya nufi hanyar fita ya waiwayo, au.
Na manta ba miki kashedi ba, na san halinki da tsinanniyar masifa da faɗan tsiya. To wallahi tallahi duk ran da kika sake gigi ya kai ki, kika takali matata ko kika yi mata rashin kunya, kin san halina sarai yarinya zan iya abin da ya fi haka ma. Sannan batun aikin gida ki tabbatar da garin Allah yana wayewa duk abin da kike ki saki. Ki hau gyaran gidan nan da kuma kuku ya shiga kicin ki bi shi kina kakkama mishi ayyuka da safe, rana da kuma dare. Ina fatan kin gane. Rukayya ta ɗaga mishi kai sannan ya ja kwafa ya wuce ta raka shi da kallo har ya ɓace sannan ta dawo da kallonta akan tilin kayan wanke-wanken da ke gabanta. Ta ja wata nannauyar ajiyar zuciya ta duka ta soma wanke-wanken. Tana cikin gwaggoge kicin ɗin kuku ya shigo ya ɗora abincin dare. Saurayi ne ɗan kimanin shekaru 30 da wani abu. Bayarabe ne amma musulmi. Ya ji Hausa sosai. Suna haɗa ido da Rukayya ya sakar mata murmushi. Sannu ‘yan mata, ashe na samu abokiyar aiki, yaushe aka kawo ki gidan nan ne? Rukayya tamkar ba za ta yi magana ba ta ce, ɗazu. Ya waro ido, daga zuwanki kuma ba za ki huta ba har za ki soma aiki. Rukayya ta yi shiru ba tare da ta yi magana ba, don haka shi ma kukun ya ci gaba da abin da ke gabansa. Rukayya ta gama wanke-wanken sannan ta ɗauki doyar da kuku ya bata. Ta feraye masa ta ci gaba da feraya, tana gama ferayar doyar da miƙo mata yanke-yanke. Tana yi ba ita ta samu ta bar kicin ɗin ba sai da ya gama girkin tsaf. Abin ya zama jiki, kullum in zan yi girki sai ya kira ta, duk wani aiki mai wahala ita yake bawa ta masa. Sannan idan an gama duk Rukayya dai ta zama 'yar aiki, ƙarfi da yaji. Duk wani abin da aka yi amfani da shi ita yake barwa ta wanke ta goge kicin ɗin, safe, rana da daddare. Tun Rukayya na jin wahala har ya kai ga ta saba, tun da asuba Rukayya ta farka ta yi alwala ta yi sallah, sannan ta koma baccin asubar kamar yadda ta saba a kullum. Cikin bacci ta ci an maka mata wani uban duka a jiki tamkar a mafarki, ta zabura ta miƙe a gigice tamkar mai shirin fita hayyacinta. Suhaila ce tsaye a bakin gadon tana cikin shiga ta alfarma, ta yi kyau har ta gaji. Gashin kan nan nata ya sha gyara yana zube saman kafaɗunta. Doguwar riga ce a jikinta milk color mai adon duwatsu baƙaƙe tun daga sama har ƙasa sai ɗaukar ido suke. Ɗan ƙaramin bakin ya sha jan baki sai ɗaukar ido yake. Ta nuna Rukayya da siririn farin ɗan yatsanta wanda ya sha baƙin lalle cikin tsawa ta ce, "Tashi ki fita munafuka, ki je ki gyara min falulluka na. Wato ki har wani baccin kika koma saboda samun wuri, to idan ma kina tunanin barci kika zo gidan nan to ki gaggawa sauya tunaninki. Don ko aiki ƴan aikin da ke cikin gidan nan sai sun fi ki hutawa da jin daɗi, kin ji na faɗa miki. Tashi mu je ki gyara min ɗakuna, kin ji na faɗa miki." Wani irin tsoro da fargaba suka kama Rukayya, ta zabura ta fice daga falon. Suhaila ta ja wani dogon tsaki ta bi bayan Rukayya ta same ta tsaye a falon nata. Sai maƙarƙata take. Suhaila ta wurga mata tsintsiya ta daki fuskarta. Ta ce ki yi maza ki share ki kakkaɓe ki goge ki je ki gyara min komai kafin kuku ya iso ku shiga kicin. Ruƙayyat ba ta iya cewa komai ba har Suhailat ta wuce sannan ta ja wata irin ajiyar zuciya wadda ke bayyanar da tsananin tsoron da ya kama ta. Ruƙayya kenan, ko ina bakinta ya tafi da tsiwa da faɗa, wadda rigima ko ba tata bace ba shiga take yi ta siyi faɗan, ta ruwa ta yi tsaki. Amma ga shi yau babban faɗa ya tunkaro ta tana gocewa, ko me yasa? Ko da yake Hausawa na cewa ko baba ma da babansa. Duk da rashin son aiki irin na Rukayya da son jiki amma yanzu duk babu su. Ta saki jiki tana ta faman aiki ta zama wata very silent. Sosai tamkar ba ita ce mai shegen surutun nan ba. Rayuwa kenan duniya juyi-juyi. Wai kwaɗo ya faɗa ruwan zafi. Ya ce daminar bara ba irin ta bana ba ce. Yau wata ɗaya da zuwan Rukayya gidan Abubakar, kullum cikin wahala take. Ba ta da zama sai cikin dare, ba ta da zama sai cikin dare. Da haka idan ta kwanta kamar matacciya ana asuba kuma za ta farka ta fara daga inda aka tsaya. Saboda wahalar da take gidan ko ɓangaren ta ba ta iya gyarawa. Ba ta taɓa wanka ba tun kayan da aka kawo ta da su su ne a jikinta har yanzu. Ta duƙe ta ma yi goge-gogen na'urorin da ke ƙaton falon gidan. Abubakar ya fito daga falonsa shi da Suhailat tana manne a jikinsa yana sanye da kayan ma'aikata a jikinsa.
Suhailat na rungume da jakarsa ta ma'aikata. Rukayya ta saci kallon su da sauri ta ɗauke kanta daga kansu. Suhailat ta dubi Abubakar, "Audiya, na manta. Dan Allah just 5 minutes." Abubakar ya ce, "Ko minti ɗaya kika ƙara sai dai ki dawo ki samu bana nan." Suhailat ta ce, "Na yarda." Sannan ta wasa da gudu-gudunta ta nufi falon da suka fito. Rukayya ta ɗauki bokitin da ta jiƙa omo da mofa ta gifta Abubakar. Muryarta a raunane ta ce, "Ina kwana." Sai da ya matsa yana kakkare hanci kamar wanda ya ga wata shara. Fuskar shi a dagule ya ce, "Subhanallahi. Kina da hankali kuwa? Dubi kayan jikinki yadda suke daƙal-daƙal. Ke ko warin jikinki ba kya ji sai ka ce mai ƙuli-ƙuli." Ya ja tsaki, "Allah dai wadaran wannan ƙazantar taki sakarya wadda bata san ciwon kanta ba. Wallahi kar ki sake da ƙara ganin ki da wannan kayan, stupid kawai." Ya wuce daga nan. Rukayya ta wuce sumi-sumi tana bin jikinta da kallo, ita bata ga wata shahararriyar dauɗar da ta yi ba, da har zai mata wannan cin fuskar ba. Hawaye suka ciko mata a idanuwa, duk ƙazantar da take ma ai su suka ja mata. Aikin gidan kawai da take ai ba ƙaramin tashin hankali ba ne. Ta sa hannu ta share hawayen da suka zubo mata, ta duka tana zubar da ruwan kamar kullum. Yau ma tamkar marar lafiya Rukayya ta wuni. Ana kiran sallar la'asar sannan ta samu lokacin shiga toilet ta samu ta yi wanka. Tana fitowa ta samu mai ta shafa, sannan ta ciro ɗaya daga cikin ƙullin kayanta ta saka. Ta fito don ta san yanzu kuku ya zo su ɗora abincin dare. Suhailat tana zaune saman ɗaya daga cikin kujerun da ke zuba a falon. Tana sanye da shigar shadda doguwar riga har ƙasa mai haɗe da zanin da ta sha aiki tun daga sama har ƙasa. Sai ɗaukar ido take. Mai ruwan ƙasa-ƙasa da ganin shaddar za ta yi tsada tun daga kunnenta har wuya har zuwa ƙafarta da yatsun hannunta. Gwalagwalai ne sai walƙiya suke yi, babu abin da ya fi ɗaukar hankalin Rukayya. Sai ɗaurin kallabin da ta yi ma kanta, ta ɗaura ƙafarta ɗaya kan ɗaya da takalmi mai tsananin tsini a ƙafarta tana ta karkaɗawa. Ta watsa wa Rukayya wani irin kallo wanda ya kusa sa ta maƙarƙata. Suhailat ta ce, "Ke zo nan." Gaban Rukayya ya yi wata mummunar faɗuwa ta nufi inda Suhailat take zaune. Bata ankara ba sai da ta ji ta fusgo ta ta faɗi ƙasa, ta sa hannu ta ɗauke ta da wani gigitaccen mari har sau biyu. Rukayya ta sa kuka tana faman rawar jiki. Suhailat cikin tsantsar masifa ta soma magana, "Uban waye ya koya miki yin wanka a cikin gidan nan? Wallahi sai kin faɗa min wanda ya kitsa miki wannan." Ta janyo Rukayya ta shiga duka ta ko'ina tun Rukayya na ihu har ta koma ƙoƙarin ƙwatar kanta. Suhailat ta tsaya tana tafa hannuwa. La ilaha illallah, kokawa za ki yi da ni iye? Kokawa za ki yi da ni na ce to bismillah. Cikin kuka Rukayya ta ce, "Wallahi ba kokawa za mu yi ba, ki haƙuri don Allah." Suhailat ta ce, "Ai yau sai kin faɗa min wanda ya koya miki yin wanka da sauya kaya a cikin gidan nan." Rukayya ta ce, "Ai yaya Abubakar ne." Cikin kaɗuwa Suhaila ta sake ta tana maimaita, "Abubakar, wane Abubakar ɗin?" "Yaya Abubakar, ai shi ne ɗazun zai fita." Ya ta ce, "Me? Ɗakin ki ya shiga kuka yi me? Me ya shiga kuka yi?" Cikin ruɗani da kaɗuwa Suhaila ta jero mata tambayoyin da ita kanta bata san ma'anarsu ba. Sai ma tsoratar da Rukayyan da ta yi da ganin yanayinta. Ta rinƙa ja da baya cike da tsoro. Suhaila ta ce, "Dakata daga nan inda kike, ki bani amsar tambayata." Cikin ruɗani Rukayya ta ce, "Ɗazun da zai fita a falo ina goge-goge ya gani ya ce in wuce in je in canza kaya. Kar ya dawo ya same ni da su a jikina." Suhaila ta ja wata nannauyar ajiyar zuciya mai ƙarfi sannan ta ce, "Wuce mu je ki tattaro min duka kayan da kika zo da su gidan nan." Ta tasa Rukayya a gaba suka nufi sashinta, jiki na rawa ta tattaro mata duka 'yan komatsan da ta zo da su. Suhaila ta ɗauka ta zube su a ƙasa. Ta bincike kayan ta zaro mata. Ta tattare kayan ta je ta ƙona su. Sannan ta wuce sashinta, kai tsaye toilet ta faɗa ta samu Septol da ruwan zafi. Ta wanke hannayenta sannan ta fito abinta. Bayan sallar magariba Rukayya na kwance saman makeken gadon da ke ɗakinta tana kallon TV ɗin da ke manne jikin bangon ɗakin. Idonta ne kawai saman TV ɗin amma gabaki ɗaya ilahirin hankalinta baya kai. Zuciyarta ta lula duniyar tunani. A hankali ta ɗago kanta tana kallon ƙofar da ta ji an turo. Suhaila ce ta shigo babu ko sallama. Rukayya ta zabura ta tashi zaune sai rarraba idanuwa take. Suhaila ta ja ta tsaya riƙe da ƙugu kafin ta kalli Rukayya ta taɓe baki. Ta ce, "Lallai samun wuri, wato an zo birni an sha jar miya har kin san ki zo ki miƙe saman gado kina kallo ko? To daga yau kin gama shi shegiya." Wayar da ke hannunta ta lallatsa sannan ta kara a kunne, "Hello Sagir, don Allah ka zo. Za ka cire min na'urorin kallon da ke sashin baƙi ne.
Dan Allah yau ko gobe. Ta ɗan yi jim kafin ta ce, "Ok, to Allah ya kai mu." Ta kashe wayar sannan ta dubi Rukayya. To, na yi maganin tsaffin idanuwa wanda duhun gona ya riga ya kashe, sai in ga ta iya yi kuma. Dan na lura idan na sake wata rana sai kin ce da ni za ki goga, don haka ke da gogewa sai dai a lahira. Haka za ki ƙare cikin duhun kai da jahilci. Ki tashi ki fito falo kuma, ɗan uwan naki na kira. Ta ja tsaki ta balbale ta da harara, jikin Rukayya ya ƙara sanyi tamkar mai masassara. Haka ta yunƙura ta sauko daga kan gadon ta nufo falon kamar marar lafiya. Abubakar da Suhailat suna zaune saman kujera mai zaman mutum biyu. Rukayya ta tsuguna a gabansu ta ce, "Gani." Abubakar ya watsa mata wani irin razanannen kallon da ya motsa mata hanjin cikinta. Sannu, sannu marar kunya. Wato kenan har jinki kike wata tantiriyar mara kunya. Hmm, Rukayya kenan. Masu ilimi da wayewar kai ma sun yi sun gama, ballantana ke da ke fama da ciwon jahilci da duhun kai. Ko da yake ai an ce dogo da hankali dama dace ne, amma ban yi tunanin rashin hankalin naki har ya kai ki ce za ki kokawa da iyalina ba. Ashe wautar da sakarcin da ke danƙare cikin kanki sun wuce iya sani na, wato duk nasiha da na miki ashe ta bayan kunnen ki ta bi ta wuce, bata shiga ciki ba kenan. Saboda kina ganin kamar ban iya ɗaukar mataki a kanki ba ko? Wato dan na daina taɓa lafiyar jikinki ko? To ki sani akan matata wallahi zan iya jinkirta miki kamanni in bar ki kwance. Kin ji na rantse miki wannan girman jikin naki da kika yi ba zai hana ni dinga jibgar ki kamar Allah ya aiko ni ba. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.